Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To a cikin bayanin da ya gabata muna bayani akan shi wanda ke son ya harrace alqur'ani. To daga cikin abubuwan da ya kamata idan ya ji wajen karanta wannan, mun yi bayani na cewa ya ɗaga wannan sautin nasa ya kasance yana ainihin jin abin da yake faɗa, saboda wannan abin da yake faɗa to shi zai tabbatar masa a cikin wannan. To idan ya harrace wannan, malamai sun ga ce menene kimiyya, menene adadin biya wadda ake buƙata wadda zai tabbatar da cewa ya harrace shi. Kamar yanzu misalin da mun kai, ko wace aya yayi ta 20 20. Kamar misali muƙaddara mu ce kila aya 5 ce yake son ya harrace, kila yayi su aya 5 din ya harrace. To da ya harrace waɗannan aya 5 din yayi 20 20 kuma ya hahaɗe su yayi rab ɗin su. To idan ya ƙare biyawa nawa ya kamata ya ma wannan karatun? To shi na mun ka ce wasu malamai sun ka ce sai ya koma zuwa ga ainihin lokacin da zai yi, amma sun ce alal aƙalli kada ya kasa biyawa 50 wannan hardat, kada ya kasa biya shi so biyawa 50. Imam Ibn al-Jazari yake cewa mu idan mun ka harrace abu ba mu cewa mun harrace shi sai mun konkoma shi har wajen su 40 so 50 he. Idan mun koma shi so 50 to sannan za mu ce wannan abin mun harrace shi. Akwai wani malami yana a cikin gidansa yana ta konkoma karatun, yana ta konkoma, yana ta biya, yana ta biyawa. Wata tsohuwa makwabciyarsu tana ji ne can, wani balarabi na tana ji ne, ta haɗu da shi ta ce kai ka hana mana kwana, kullum kana ta karatu, wanga karatun da ka karanta ko ni saboda sauraren ka da nake na harrace shi. Yace biya in jiya, sai ta biya, kuma sai gashi ta kawo karatun nan lafiya lau yadda yake saboda sauraren da ta kai. Sai ya ƙyale ta, ta ce don haka da Allah ka dan sassauta mana. Kwana biyu sai ya kira ta, yace karatun nan da ke biya min kawai min shi. Ta buga haka sai ta lalabo babu shi. Wata lalabo yace to shi yasa naka hana mika kwana dan ni ma ka alalabo na aji babu shi. To don haka shi yasa ake son mutum ya daddake. An son ka ci alal aƙalli zan yayi biya 50. To idan yayi biyawa 50 to gobe zai sake wata sabuwa. To shi kuma ana son wannan yayi muraji'ata. To wannan muraji'ar da ke yi, malamai sun ka ce idan ya zo wajen kwanci ana son ya maimaita wannan karatun nashi. Amma maimaitawa da suke son a yi, ana son ya maimaita sirran, kada ya motsa harshe, ya karanta shi amma gashi nan da zuciya zai karanta shi. In ya karanta shi ga zuciya to zai tabbata a cikin kwakwalwarsa. An gane da nake nufi? Ka karanta kamar karatun zuci ko wanda shi ba a yi ne a cikin sallah. Wanga nan muraji'a na shi a sallah in kai shi babu sallah. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Malamai sun ka ce manzo Allah ya ce mai kakka motsar da harshenka wajen karatun nan. To nan sun ka ce to don haka dalili sai an motsar da harshe sannan an kai mi an kai karatu. To don haka amma ita ga muraji'a ta tabbatar da abu ce. To don haka sai ka bi kana karanta shi da zuciyarka kana biye da shi. Da in kana yi da harshe hankalinka zai kama yau. Zai yawa mutum gashi yana faɗin abu amma hankali ne na can wani waje. Amma in zuciya ke yi to babu yadda za a yi ya tai wajen yawo. To shi sirrin da sun ka basuwa. To don haka sai ya kasance ka biya shi in za ka kwanci. In ka tashi subahin shi ma sai ka maimaita shi. To idan ka maimaita shi gobe sai ka yi sabuwa. To haka za ka yi ta yi, za ka yi ta tahiya, za ka yi ta tahiya har ka cimma abin da kake buƙata ka hardace, ko har ka cimma gabar da kake son ka tsaya. In hizo 2 ne ko juzu'i ne kake so ko hizo 6 ne kake so ka tsaya, to sai ka tsaya. To idan ka tsaya, malamai sun ka ce dama waɗannan ranakun da gare mu guda 7 ba ko yaushe ake son a yi harda ba. Ana son cikin waɗannan ranakun a kana da wata rana guda ko rana biyu wadda ba a harda. Ita kwakwalwar huta ɗaya ake son ta yi. Wannan iyaka abin da ake buƙata wancan abin da ta sani shi iya za ka sake rifitin ɗina ka kwankoma shi, sai ya zan ba sabuwar za a sake sa mata ba. Wannan rana ce ta hutawa, ka yi sai ka huta. Sannan kuma lokacin da ake son kai harda, to lokacin da ake son kake cikin nishaɗi, ba a son sanda kake cikin damuwa to sannan za ka yi harda. Duk da an san kana cikin damuwa ka karanta alkur'ani yana ta da damuwa, amma ita harda ƙwaƙwalwa to ta yi son lokacin da take nishaɗi. Sanda take nishaɗi kana yi za ta kama karɓa abin. To ana son lokacin da sai mutum ya zaɓi lokaci, kuma da ka ji ka ƙosa ka gaji to so aka ka tsaya. Ba a son ka matsa mata, tana buƙatar hutu ne. To in bata huta ba to zaka iya samun matsala, to sai ka tsaya ka huta, to sai ya je ka yi. To idan ka yi wannan sai ka samu rana guda ko rana biyu wadda za ka kasancewa ka abin ganta ka bata ita wannan nata. Sannan abin da ake buƙata mafi yawa shi mahalarci alƙur'ani da zanto a kai ne shine dubin wannan alƙur'ani. Abin nan kwakwalwar da Allah ya yi ma ɗan adam mutane kala biyu ne. Akwai mutumin da shi baiwar da Allah ya masa ta jici, akwai wanda baiwarsa da Allah ya masa ta harda, don wannan kwamfutar da Allah ya sa cikin jikin ɗan adam kala biyu ce. Akwai wanda shi ta idanu an kasa masa, akwai wanda ta kunne an ta ji an kasa masa. To kowa ya san yadda kansa yake, kowa ya tambayi kai ne.
Akwai wanda in ya ga abu to abin nan ba zai taɓa ci masa ba. In yanzu yanzu nan ya ganka, rana guda ne ya ganka, in shekara nawa an kai yana cewa waje kaza na taɓa ganin ka, ijiyarsa za ta kawo mai kai. Amma akwai wanda wallahi sai ku yi mu'amala a daɗe, amma sai ce wallahi shi bai gane ka ba, bai da wannan. Akwai wanda shi ko ji ya ce wallahi da shekara 10 ya ji kaza ba zai mance ba, shi ko ta ji gare. To kowa akwai wanda kuma yana samun biyu, amma dai mafi yawa kowane ana samun wadda ta fi rinjaya gare. To kai za ka tsaya ka duba ka gani kai wacce taka gare ka. To duk wadda gare ka to ita ake buƙatar ka ba ƙarfi. Idan ya kasance ta idanu gare ka, to wannan karatun naka da ka harrace, to son aka ka samu exercise ka rubuta shi. Kana nan kana rubuta shi kana kallo, idanunka na ɗauka tai. To da kana nan kana rubuta shi idanun nan naka son ka ɗauke shi, to shikenan ba za ka mance shi ba. Gobe da ka zo wajen bada karatun nan an ka ce ka karanta, kana karanta za ka ga ɗaya Qur'anin gashi an kawo ma ga idanunka. Gashi nan kana ta kallo, kana ta karanta, kana karanta, gashi nan kamar sata ansa kana karanta. To in kuma kai ku ta ji ce, to ka matsa wajen ɗaga murya saboda jin nan naka da ya shiga, in dai abu ka riga ka ji shi kenan. Wadda mafi yawa ta ji ɗin nan ita Allah maɗaukakin sarki yabba su kuma makahi. Su makahi saboda Allah ya rufe musu idanu, to sai kasance waccan sai ta yi ƙarfi. Wa'inda malamai sun ce ta ji ɗin nan da ka gani ta fi ƙarfi bisa ga ta gani. Ji in Allah ya kore ma wannan ta ji, duk abin da ka jiya za ka harrace shi. Shi yasa malamai sun ka ce makahi suke da ɗimbin basira, da sun harrace abu nan da nan za su yi, sai su hima su idanu da gani. Kai kana da ganin kana da ji, saboda su idanun suna wani aiki wanda ba wannan aikin ɗin suka yi ba, su kuma an liƙe musu shi jin ɗaya ne suke amfani, to wannan jin shi yake yi. Shi na kan kamar da Allah yake cewa innaha la ta'amal absaru walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Da jin ya ɗauka to zai kai abin cikin zuciya. In kana son ka gane cewa ji ya fi gani, shi yasa ko Allah madaukakin sarki in zai magana ai zai fara magana da ji, sannan ka ja magana ta gani. Zai gabatar da ji, sam'uhum wa afidatahum, sannan ya kawo shi wannan ji din. Idan kana son ka tabbatar da haka nan, yau ko abu kan manci kana son ka tuna shi, da ka rufe idanu ka yi haka, kana haka, kana haka, za ka ji ɗaya abin ya dawo. Amma in kana haka kana son ka tuna shi, za ka ga abin ya ƙya. Amma sai ka ga mutum na son ya tuna, za ka ga ya haka, da ka rufe idanu haka, to ƙwaƙwalwa yanzu za ta taru waje guda. To shi baiwar da Allah ya yi. To da haka sai ka kula da wacce baiwa ce Allah ya ma, sai ka yi amfani da ita wannan baiwat domin ka konko mata. To abu na gaba shine gwamaya harda da kuma aiki mai kyau. In kana harda alƙur'ani, to ana son a gani ka kana ɗabi'o'i masu kyau, kana lizinta da'a ta hanyar yi ma iyaye biyayya saboda samun albarkarsu, da kuma lizinta dukkanin abubuwa inda Allah maɗaukakin sarki ya umarce ka, da nisanta abubuwa inda Allah maɗaukakin sarki ya hana, irin abubuwa masu ɗauka hankali, irin su kalle-kalle da sauransu da komi. Gwamai ita wannan harda da aiki mai kyau, to yana daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki zai taimaka ma akan wannan abin naka yi. Amma idan ba aiki mai kyau, to kana harda shi kuma wannan aikin yana zuwa yana wanke ita wannan harda. To sai abu na ƙarshe a cikin wannan topic ɗin shine al-iltija'u ila Allah bid-du'a. Shine mutum sai ya dogara ga Allah ya kama addu'a, saboda baiwa ce da Allah maɗaukakin sarki ke yi da kowa, ba kowa yabba ba, baiwa ce shi har da alƙur'ani. To idan ka yi naka iyakan naka ƙoƙari, to sai ka koma ga Allah maɗaukakin sarki ka ce la haula wala quwwata illa billah, baka da dubara baka da ƙarfi, Allah ka taimake ni bisa ga wannan abin. To sai ka hada da wannan. Mutane da dama suna neman su samu wannan amma ba su samu ba. Don wannan falala ce. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa ya hardace alqur'ani ba, su da an ka saukan mashi gaba ɗaya. Wasu ma malamai sun ce a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu sun ce ba waɗanda sun hardace alqur'ani gaba ɗaya in ba khulafa'ul arba'a ba. Kai wasu ma wakilan lan yajma'a siwa Usman, wasu sun ce Usman ibn Affan ɗaya hardace, ya haɗe a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kowa ya samu ya hardace ba. Kuma wannan falalar da Allah ya ma alqur'ani, ko mala'iku bai ba su wannan har da alqur'ani ba, don ɗaya ya fifita ɗan adam ya zan shi an ka ba shi wannan falalar ta alqur'ani. To da haka sai ka dogara ga Allah, kana tawassuli ga wajen Ubangiji na Allah ya taimake ka bisa ga wannan har da taka. To idan ka doge kana yi, to Allah zai taimake ka, kamar yadda Bahaushe ke cewa Allah ya ce bawa tashi in taimake ka. Duk da dai ba ayar Qur'ani ce ba kuma ba hadisi bane bawa tashi in taimake ka, amma an yi hishe shi ne, an yi istinbadi ne a cikin ayoyi na Alqur'ani na cewa duk aikin da za ka yi Allah zai dibi motsin da kai sai ya taimake ka. Sun ka ce can da Allah ya ce Maryam wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati tasaqat alayki wa tusaqit alayki rudaban janiya. Yace idan ki girgiza, da ta haihi wannan, tace ki girgiza wannan iccen, in ki girgiza to wannan abincin zai zo miki, wannan abin zai faɗi sai ki ɗiba. To malamai sun ce Allah na dama ya bata ba sai ta girgiza ba, amma Allah ya ce ta tashi ta girgiza.
Saboda a nuna ana son ka motsa, to sai ta motsa. Dan ga can ita a wannan me yake da suna Maryamu, ai ta kawo mata an kai ba wani motsi ta yi ba. Anna laki haza qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To dan haka ana son ka motsa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa law annakum tatawakkaluna ala Allahi la razaqakum kama yarzuqu at-tuyura taghdu khimasan wa taruhu bidana. Yace da a ce yan adam sun dogaro ga Allah, da Allah ya azurta su kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Tsuntsu zai tashi tun da subahin ya je yana ta yawo, bai da abinci, bai san inda zai samu dai ba, amma ko da murya cike ya cika ya koshi. Sai malamai sun ka ce ah to wani dogara ga Allah, to ana dogara ga Allah. Sai an ka ce dogara da Allah ka je nema. Da ai tsuntsun ai ba kwanci ne yayi ba, tashi yayi yana jiwa. To dan haka dogara da Allah shine ya je yayi nema. Duk da dai malamai shi ma akwai manguna na malamai, akwai waɗanda ke da fahimtar a'a kai zaman ka Allah zai kawo maka mahi yawa, amma dai malamai a'a ka dogara da Allah ka je kai nema. Wannan shine fahimta ta Imam Shafi'i shi da kai ne. Dan wata rana an ce da shi da Imam Malik sun yi saɓani, shi wai me ake ce mata tawakkali? Imam Malik ya ce shikenan ka dogara da Allah, in ka dogara da Allah Allah zai kawo ma abincin. Ai ya ce wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ya ce shi zai kawo maka abincin, don haka zaman ka lalle abincin nan sai ta taho ya zo gare ka. Ya ce haka nan ne, amma dai ka je ka nema, sai ka je ka baka. Sai ya hita, yana zuwa sai ya je yana nema, yana tahiya sai wani ya ɗauko kuɗi masu yawa sai ya bashi. Sai ce to bari in sheka in haɗa mai, in kai mu shi wannan me yake da suna shi Imam Malik, in gwada mishi ya gani, gani na hito na zagaya gani kuma na samu. Yana zuwa sai ce to ka gani, na ce ma a hita a nema shine dogara ga Allah, don haka yanzu gashi ka ɗora biyu ɗora biyu. Ce to ni ma gano ya zo. Ya ce to ni ma gano ya zo, kaga ban zo ba. Don haka ala ayi halin malamai sun ga ce dai muƙami ne tsakaninka da Allah, muƙami ne wanda kai in ka kai matsayin ka zauna nan imanin ka ga Allah ya kai abin nan ya zo gare ka to zai kai gare ka. Can wancan hadisin ana inda zanni abdi, in imanin ka bai kai ka je dai kai dai ka dan yawata ka bar ma Allah, to je ka yawata sai ka je ka samu, iyaka za a dibi imanin mutum. To shine sai mutum ya dogara da Allah. To wannan shine hanyoyi wanda shi wanda ke son ya harda, waɗanda idan ya bi su to zai samu ita wannan harda ɗin. To sai abu na gaba, shi kuma wanda ya kasance yana harda ɗin, yana harda ɗin amma sabo harda ce ke yi. Dama harda ba wahala ce da ita ba, amma tsaishe ta shine da wahala. Mafi yawa harda ce abu bai da wahala. Dan mun ambata aya, Allah madaukakin sarki ya ce ya sauka alqur'ani. To amma ha yadda kaga qur'anin nan an sauƙaƙe shi da ka daddaka zaka hardace, to shi ko yafi komi saurin tafiya ta. Yanzu da in samu wani littafi shaɗibiya in karanta ko dan maliki in karanta, in ni daddake shi na hardace shi zan daɗe ban yi shi ba, amma duk sanda nake buƙata in jawo shi ko ban muraja'a ina iya jawo shi. Amma shi qur'ani bai ɗauka wannan. Shi qur'ani kana bi ka bari to zai tafiya ta. Shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ta'ahadu hazal qur'an fa wallazi nafsu muhammadin bi yadihi lahu ashaddu tafallutan, wata riwaya ce tafassiyan min al-ibil fi uqliha. Yace ku je wai wannan alqur'ani ka rinka je waya kana yi, in ka harrace kana rinka je waya kayanka ajiyar ka da kai. Yace qur'ani yafi komi kubcewa daga raƙumi idan ayi masa da baibiya. Yadda ka sa raƙumi a mai da baibiya ya saurin kucewa, to haka alqur'ani yake. Malamai sun haka da kawo suna bincike, shin a'a alqur'ani an haka manta kubce wasa da raƙumi? Sai sun haga na abubuwa guda biyu. Raƙumi duk cikin dabbobi ya fi kowace dabba kubcewa saurin tafiya, saboda shi raƙumi saboda horewar da Allah ya masa, da ya ɗan ɗauki wannan ɗan azargagen ya kabce ya abanga, yaro ɗan ƙararrami in ya jahe zai tafi bi shi haka dalal haka a tafiya ta shikenan sai ya tafiya ta ya kama hanya, ko kuma wani in ya jahe shikenan sai ya tafiya ta. Sun ka ce na biyu, idan ya shiga daji, dabba ko wace dabba idan ta kubce to ana tamaha a samu ta, saboda yunwa take ji ko ta je kishirwa, ta je inda wasu abinciccuka ta ci abinci ko mina nan, sai a gane gada ta wane ce ko kuma batatta ce sai a kame. To shi raƙumi baya buƙatar abinci in ya bar waje, saboda tsawon da gare shi da ya shiga daji kansa ɗaya zai sa duk itace yana ɗiba yana ci, sai ya watanni bai ci abinci ba. Don haka yunwa ba za ta mai shi gida ba, balle a biɗe shi mai shi kaga zai ta wahala wajen biɗa. Kishirwa akwai wata halitta da Allah maɗaukakin sarki ya yi maraƙumi, wata jikka daga rai, wadda idan shi ya sha ruwa wata uku yake bai sha ruwa ba. In ya sha ruwa ya ƙoshi to yana da wata salka wadda manzo Allah ya ce a cikinta wadda yake cikawa reserve. In ya ƙara wa'ancan kishirwa su zai kama jayana unhwani da su. Shi yasa masu kiwon raƙuma sai su yi ban ruwa, su daɗe suna ban ruwa, da sun ƙare sun ka ba sai a wata 4 wata 3 raƙumi bai ga ruwa ba. To da haka kaga ba abinci ba abin sha, wayanda za su mai so shi mai shi kaga zai kama shiga daji ya tabiɗa ya tabiɗa ya tabiɗa ya tabiɗa, kaga sai ya wahala sosai.
Kafin ya samu shi. To shi yasa hikimar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta kubcewa alqur'ani da shi wannan raƙumi. Idan ka harrace abu, to ka bar shi ya kubce, to wahalar da zaka sha wajen mai so shi to tahi sabo har da ɗin sauƙi. To da haka shi yasa ake buƙatar shi wanda ke sabo harda to sai ya kasa wannan harda tashi kashi biyu. Akwai lokaci wanda yake sabo harda, akwai lokaci wanda ya kasance yana muraja'a. Wasu malamai sun ce a'a, akwai hanyoyi ma da dama wa'anda wa'annan hanyoyin idan ya bi su tun farko wajen harda tai, to za su taimake shi game da ita wannan muraja'a din, sai ya zama muraja'a har da za ta tabbatu. Dan dama gwargwadon da kai gwargwadon tabbatar da alkur'ani zai yi a cikin kannan naka. To shine sai sun ka ba da waɗannan abubuwan, waɗannan hanyoyin. To waɗannan hanyoyin shine mutum ya kasance wannan karatun nashi dai harrace, ya sa wani malami wanda a hafizi ya diba mai shi, ya san shi. In ya san shi ga gwargwadon abin da zai harracewa, to shine ya kula da abubuwa inda ake cewa mutashabihat. Akwai ayoyi da dama waɗanda adda kama da juna cikin alkur'ani. Wagga aya ta zo nan an ɗebe wawu, wagga ta zo nan an sa alifun, wagga ta zo nan ya qatul duribat alaihim zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah, can a ce bi ghairi haqqin, ba tare da bi ghairi haqqi da alifun da lamun. Wagga ta zo ta ce bi ghairi haqqin ba tare da alifun da lamun ba. Haka nan wata ta zo yaqtuluna al-anbiya'a bi ghairi haqqin wa qawlihim qulubuna gulf, yaqtuluna al-anbiya'a bi ghairi haqqin wa kanu haka. To duk waɗannan abubuwan to kaga to suna da akwai mutashabihatu da dama, suna da yawa. Wani nan alifin da lamun ne za a sawa, nan wani waje ci na za a ɗebewa, nan shi za a karanta da abin ga darihim, na a ce diyarihim da sauransu. To dole ya kasance shi ma raci alƙur'ani zai haɗu da waɗannan. Malamai sun rubuce-rubuce game da su waɗannan mutashabihatu ɗin. To abin da ake buƙata shi ma raci alƙur'ani idan ya cimma waɗannan mutashabihatu ɗin, to ya samu takarda ya rubuta waɗannan mutashabihatu ɗin. In yana karatu da malami wanda ya zama maharraci alƙur'ani ne, ƙwararre ne, to da ya zo da wannan aya zai ce ma wagga aya ta zo waje kaza cikin alƙur'ani, wagga ita ce waje kaza, wagga akwai ta waje kaza, wagga akwai ta waje kaza. To zai hissan masu sai ya ce ka diba ha gani menene bambancin su. To sai ha gane bambancin su, ka san yadda za ka yin dabdin su, sai ka daddake su ka harrace su. To wannan ita ce babbar hanya wadda za ta taimaka ma mutum wajen wannan harda ɗin. To idan ya yi wannan abin gan, shi ya san wa'annan su mutashabihatu ɗin, ya tabbatar da shi abin da zai harda cewa, to zai haɗa ita wannan harda tashi da ita wannan muraja'a. Sai ya hissa lokaci wanda zai rinka sabo harda, sannan da lokaci wanda zai rinka ita wannan muraja'a, gwargwadon yawan karatunsa, gwargwadon yawan muraja'a da zai rinka yi. Sun ka ce idan yana so zai yi harda wadda ta kasance abin ga me yake da suna, ko wace aya in zai karanta ta, to zai karanta ta alal aƙalli. Akwai ɗariƙa wadda suke ce ma ɗariƙatul hamsiniya, hamsiniyat, ɗariƙa wadda ake karanta abu so 50. Tun harko feji in kamar misali yana har da shahi shahi, to wannan shahin zai karanta shi so 10 bayan sallar subahin. Bancin ya daddake shi ya harrace, sai ya karanta shi so 10. Idan an kai sallar azhur zai karanta shi so 10, la'asar so 10, magriba so 10, isha'i so 10. Kaga biyar biyar kenan. Kuma in ka diba biya so 10 shahi, kaga ba zai ɗauke shi lokaci ɗan cito wanda mai yawa ba, wanda zai hana shi ya je ya lamuransa. To idan ya je bacci, to zai karanta shi kuma shi wannan karatun yana yin so 10 ko gwargwadon yadda ya karanta, sai ya zama mai muraja'a. Idan ya tashi daga kwana, shi ma zai maishe shi, sai ya zama muraja'a. To sai da subahin da ya ƙara sallah, sai ya sake aza sabo harda. To haka zai rinka yi, sai ya zan lokacin kwana da lokacin tashi shi an lokaci wanda zai rinka yi na wannan muraja'a. To idan ya bi wannan hanya yana yi, to wannan har da tashi za ta tabbatu, sai ya kasance ta yi kwari. Ko kuma in ya kasance wannan har da yake yi, sai ya kasance to ita muraji'ar tashi sai ya keɓe mata lokaci ya rinka yin ta wajen ƙiyamul laili kawai. Dama shi ma raci alqur'ani ana son ya tashi ga qiyamul layli ya rinka yi. Dama manzo Allah na cewa ana sanin marata alqur'ani lokacin da dare. To idan dare yayi, sai ya kasance har da ayin muraja'a zai rinka yi. Su kuma waɗanda sauran ranaku sai ya kasance sabo har da zai rinka yi. To matsawar bai haɗa su ba, to zai wahala sosai. Saboda idan yana har da baya muraja'a, yana har da baya muraja'a, to zai cimma lokaci a ce ya harrace kaza, amma ho da yake ahomowa to babu shi. Wanda mutane Hausa yake cewa kayan me yake da suna, kwasan kayan mahaukaciya ba ta ima abu su sake karawa, ba ta ima ta ci a sai ya kara mata, kaga sai ta ɗauka ta kasa imai. To ana buƙata, ba son aka yi mutum ya yi sauri ba, a son aka yi gwargwado abin da Allah ya hore maka, tabbatar shi kai itiƙani ne ya zan ka iya shi. Ba dole na sai an yi gaugawa ba, gwargwado abin da ka harrace kai itiƙani ne yayi a ce ka harrace abu kuma baka yi itiƙani ne baka iya shi ba. To wannan ita ce hanya wadda shi ainihin mai harda sabuwa wanda ya kamata shi kuma ya amfani da ita.
To don haka kuma malamai sun yi bayani game da shi har da Alkur'ani da duk dai abin da mutum ke har da cewa bai ɗauka wani lokaci idan ya dage wanda zai rinka yi ne. To sannan hanya ta gaba wajen cika ita wannan har da tashi ta biyu, sun ka ce kuma yana iya karanta kowane hizibi in yayi. To kowane hizibi yana iya karanta shi so 66 adadin sunan Allah. Ya kasance wannan hizibin za ka karanta wai ba zama guda ba, wannan lokacin da ka keɓance to za ka rinka karanta wannan hizibin. In biyu ka samu, in 20 ka samu, in 5 ka samu sai ka haɗa, ko nawa ka samu sai ka haɗa, ko nawa ka samu sai ka haɗa, har sai ka cimma adadin abin da ake buƙata. In rana ɗaya ko rana biyu ko rana uku ake buƙata ka haɗa shi kenan. Sannan in ka ƙara wannan hizibin to sannan ka cira ta zuwa ga hizibi na biyu. Haka nan shi ma daidai adadin kwanukan da ka ɗauka ka yi shi 66 ɗin nan sai ka yi shi. To idan ka ƙare ka yi wannan saukat ko ka yi wannan muraja'a ɗin, to yana daga cikin abin da zai tabbata maka ita wannan harda taka ta yi. Ana son mutum ya yi wannan hataman mai yawa sosai. Haka nan kuma akwai wanda shi ma nusufi ko abin nan da yake harda, in hizibi na ko shahi na, to zai kwankoma shi har wajen 313. Suna ba da rab da abubuwa da dama na waɗannan adudda ɗin. To sai ya yi shi 313. To idan ya yi wannan har da 313, duk abin da ya karanta har da shi so 313, to wannan abin idan ya shiga cikin kainai to lalle zai daɗe ya kasance bai mance shi ba. To shi ma yana daga ciki wanda shi ma zai taimaka mishi. To bayan ya harrace sai ya samu malami wanda zai diba mishi wannan karatun ya tabbata cewa lalle wannan karatun akwai shi. Saboda ita har da ba a son mutum ya zan shi ɗaya yake yinta, dole kana da malami wanda duk abin da ka harrace ya diba ma, saboda ba za ka iya gane shin abin nan akwai shi ba ko babu shi. Amma ta hanyar diba ma muraja'a, to shi yasa ake buƙata, shi yasa ake son ka samu wani ya diba ma. Duk da malamai suna saɓani, shi dai fa'idar da malamai sun hakawo, dan malamai sun ce har da karatun Alkur'ani kana kallon ayoyin Alkur'ani to ya lada bisa ga kana yi da kai, saboda ai idanun suna nasu aiki. Amma saboda wagga fa'ida ɗai ta son in kana kallo ko yaushe to ba za ka iya gane abin yana cikin kanka ba ko bai cikin kanka. To shi yasa dai ake son mutum ya kasance ya karanta ba abin gane ba. To haka nan daga cikin hanyoyi wa'inda shi ainihin shi wannan maharraci Alkur'ani wanda zai bi, idan ya bi zai ji wannan ita har da tashi ta tabbata, to shine ya kasance ya samu aboki wanda zai taimaka mishi game da ita wannan har da tashi. Kana da abokin karatu, in zaka zaɓa ana son ka zaɓi wanda ya wuce ka. In baka samu baka zaɓi wanda ya kasance kuna daidai tare da shi wajen fahimta ko wajen karatu, sai ya kasance ya diba ma, kai ma ka diba mishi, kuna muraja'a kuna yi. Amma idan ba wani aboki ka samu mallamin ka, in ba mallamin ka samu wani aboki, idan ba a samu ba to yana daga cikin abin da ke raunana mutum. Amma matsawa kana da aboki to za ka yi himma sosai. Yau ma in uzuri ya gitta muku ba ku yi ba, to gobe ba za ku yi ba. Dan in ya ga shi ba ka yi yana da himma zai samu wani. To amma idan ya kasance kai kaɗai ne za ka rinka yi, wata rana za ka ji ka gundura, yau ka ce gobe, jibi ka ce gobe, jibi ka ce kaza, kaga har ya kasance ka ce baka samu ka yi ba. To shi yasa ana son shi ma da Alkur'ani ya kasance yana da aboki waɗanda za su taimako nai game da shi wannan harda. To sai abu na ƙarshe shine hanyoyin da shi idan mutum ya harrace Alkur'ani. To idan Allah ya taimake ka ka harrace Alkur'anin nan, to ba wata hanya wadda za ka bi wajen tabbatar da shi Alkur'ani kamar ita wannan muraja'a din da mun kai bayani. Shine muraja'a, ya kasance shi Alkur'anin nan ka kasa shi kashi kashi gwargwadon muraja'a wadda ka ga kana iya yi. Malamai sun ambaci muraja'a tana da kaifiyoyi da dama. Akwai muraja'a wadda a fardiyya, kai kaɗai za ka yi ta kai kaɗai. Sannan akwai muraja'a wadda ta kasance masniya ce, dole sai ka samu aboki kamar yadda mun kai bayani. To ana buƙatar ya kasance ka haɗa biyu, guda ba ta isa. Kana wadda kake kai kaɗai, sannan kuma kana da wadda kake yi da abokai. To wadda kake yi kai kaɗai ita ma tana da nata kaifiyoyi daban-daban waɗanda malamai sun kai bayani. Za mu yi bayani akan wasu daga cikinsu. Wasu daga cikinsu akwai tasdisul Qur'ani, shine ka kasa Alqur'ani wajen kashi shidda, sai ya kasance ka kasa shi wajen kashi shidda kenan. Kullun rana ta farko ana son haka ta juz'i na farko, subu'i na farko, wanda yana fara daga Suratul Baqara zuwa Suratul Ma'ida, sai ya kasance ka karanta shi. In ka harrace shi har da mai kyau, to ba wani abu ne ba, bai ɗaukar lokaci mai yawa. Rana ta biyu kamar Lahadi za ka karanta daga Ma'ida zuwa Suratul Yunus. Rana ta uku shine Attanin, kamar sai ka tashi daga Yunus zuwa Suratul Isra'i. Rana ta huɗu shine daga Isra'i zuwa Suratul Shu'ara. Shi ko rana ta biyar shine daga suratu ga rana ta biyar, ta huɗu, ta biyar shine Narba, ka tashi daga Shu'ara zuwa Safati. Rana ta shidda shine Alhamis, kamar ka tashi daga Safati zuwa Suratu Qaf. Ranar Juma'a shi ta bakwai, ka tashi daga Qaf har zuwa ƙarshen Alkur'ani. To wannan ita ce hanya wadda mafi yawan makaranta Alkur'ani na ƙasashen Laraba, musamman mutanen ƙasar Murtaniya waɗanda sun ka shahara game da harda.
To ita ce suke bi, wadda har su ne mata ramzi, ana cewa bikrun uqudun yunusun subhana ash-shu'ara yaqinu qafun bana. Su ne mata ramzi da waɗannan abu, wannan baitin. To ana son mutum sai ya kasance ya lazimce ta, sai ya kama yanta. To ita ma da yake yi son aka kai wajen wata 6 kana yanta. In kai wata 6 kana yanta, to har da nan za ta tabbata. Kuma ba dole sai ka hardace alƙur'ani za ka yanta ba. Yanzu kila 20 gare ka ko rabi gare ka ko 30 gare ka, sai ka bi wanga hanya, shi ma ka sashi kashi 6 ɗin. Ba dole sai ka bi wanga tsarin ba, sai ka sashi kashi 6, shi ma ka yi shi irin haka nan. Daidai lokacin nan naka da haka yana muraja'a, sai ka yi shi wannan adadin, to shi ma zai ƙara tabbata. To sannan wadda ke bi mata shine ka kasa alƙur'ani shine kashi 10, shine ya kasance kullum kenan kana karanta wajen juz'i so 3, sai ya kasance ka cika kwana 10. Ita ma ana son mutum ya rinka yinta kowane wata, mutum ya zan ya samu hatama kenan guda 3. Haka nan wadda ke bi mata sai ita kuma mabda'ut takhsis wa takrar, wadda ake tahassus nata da takrari nata, shine kowane subu'i, kowane sati ya zan ka ware abin da shi ɗaya za ka yi ta yi wannan satin, ba za ka tashi zuwa ga wannan karatun ba zuwa ga wani sai wannan satin ya ƙare. Kamar yanzu sati na farko ka samu salasu ajza'in, juz'i 3, shine kamar hizo 6 kenan. To za ka kama karatun su wannan satin gaba ɗaya. Sati guda za ka ɗauka su ɗaya kake yi, kila daga asibit zuwa asibit ɗin. To idan ka ƙare zuwa ranar juma'a ɗin, to sai ya kasance ka same su ka karanta su ka ji su lafiya lau. Idan ka ji su lafiya lau, to sai ka koma ka sake ɗauka wani sati, ka sake ɗauka wasu, su ma sai ka sake yin su, ka yi ta kwankoma su. Haka nan za ka yi gwargwadon har da ka. In ka hardace ka raba haka, in baka hardace ba gwargwadon abin da ka hardace sai ka ɗauke shi. Kuma gwargwadon shi ma hardace alkurani akwai inda yake da taushi gare, akwai inda yake da matsala gare shi. To inda yake da matsala gare shi, to sai ya bashi muhimmanci wajen daddaka ɗin nan, saboda yadda zai samu ya zan ya mashi taushi. To shine sai martaba ta abin ga shine hatima wahida fi kulli shahrin, kowane wata ya zan kai sauka guda. To ita ga ita ake ce martabatul kusala, ta yan kasala, wa'inda aka kasalallu, wadda babu ta ƙasa gare ta gaba ɗaya, a ce wata ɗaya ka sauke alkur'ani. Don haka kenan kullum ka karanta kenan hizo biyu. Kaga su ma hizo biyu ba, to in wani uzuri ne gare ka ya zan kai har da mai kyau, to hizo biyu ɗin ga in dai kai mai kyau, to qur'ani ba zai ɓaci ma ba, matsauka da goma gare ta. Bayan su bayan ka ɗauka ko da daddare haka ɗauka ka yanka kwanta za ka karanta hizo biyu ɗin, to wannan abin zai taimake ka. To yana daga ciki. Haka nan daga cikin abin da ya kamata sai ya zama mutum yana muraja'a wajen da daddare wajen ƙiyamun laili. Ana son ka haɗa sallah tare da su waɗannan hizbukan naka da kake yi. Idan ya haɗu da sallah, to ƙur'anin ya yi ƙarin tabbatuwa, sannan kuma ga ƙarin lada da ƙarin ibada, kamar irin wutiri ko shafa'i kana iya kwankoma su. Akwai mai haddace alƙur'ani gaba ɗaya shafa'i da wutiri 20-20 yake yi. Kuma kamar yadda aka yi riwaya Usman Ibn Affan gaba ɗaya ya kasance gaba ɗaya shi da wutiri yake da alƙur'ani, kullum wutiri ne shi ƙur'ani yake karantawa gaba ɗaya. To shi ma sai mutum ya yi shi. To wannan ita ce muraja'a wadda zaka zaɓa ka yi, wadda aka ce mafardiyya, wadda kai kaɗai kenan. To sai muraja'a wadda aka ce ma suna'iyya, wadda dole sai ka samu aboki, dole mahalarci alƙur'ani ya zan yana da aboki. Saboda ita wagga suna'iyya, annabi sallallahu alaihi wasallama da adda alƙur'ani da an ka saukan mashi, kuma tare da shi ba mance shi ƙur'anin zai yi ba, dan Allah madaukakin sarki ce mai la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'nahu fattabi' qur'anahu. In Jibril ya karanta maka alqur'ani bisa ga harshen mu, ya ce fattabi' qur'anahu, saurari karatunsa kawai. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu za mu tara maka shi a cikin kirjinka ya tabbata, sannan kuma mu yi maka bayani ne. To haka Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai muka ka saurara. To amma duk Ramadana Jibril zai sauko ya diba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qur'ani, ya kasance yana karantawa gaba ɗaya. Har shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wafati, ya kasance sun yi har wajen so biyu suna yi. To don haka tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta, to ana buƙata ga kowane maharraci alqur'ani ya kasance yana yin ta domin ƙara tabbata alqur'ani da kuma kasancewa ta kullun yana yi. Saboda shi qur'ani da ka bar shi to tafiya ta zai. Malamai sun ce wai me yasa shi alqur'ani idan ka bar shi yake tafiya tai, ba a ciya da ka harrace ka kai shi ka aje? An ka yi bincike an ka ce ai wata hikima ce akwai. Dan shi alqur'ani Allah madaukakin sarki yayi alƙawari na cewa duk harafin da ka karanta cikin alqur'ani to zai baka lada 10. Duk harafin da ka karanta zai baka lada 10. To da bai sa mantuwa ga alqur'ani ba, da ka harrace to zaka ɗauko shi ɗaya kai ka kai shi ka aje, ya ƙura ba ka karanta shikenan. To wa'annan ladadakin ya zaka same su? Kaga shikenan sun tafi, ba zaka sake samun su ba. To amma sai Allah madaukakin sarki sa kana bari ne zai barka, zai tahiya tai. To da ya tahiya tai, to gudun kai ya tahiya tai, kana dibin wahalar da kai ka harrace shi, to zaka yi muraja'a. To kai kuma kana muraja'a, kai kuma ana ta zuba ma lada. Don haka ala ayyi halin kaga unhanin gare ka ya koma.
To don haka shi yasa Qur'ani kana bari ne zai barka. To don haka zaka rinka muraja'a kai kuma kana samun lada, sabanin sauran abubuwa inda ba Qur'ani ba, idan ka bar su zaka ji suna tabbatuwa bisa ga shi Alqur'ani din, saboda ana abubuwa jibriliya shine ka duba mai ya diba ma, shine ka karanta sura ko hizibi ko rubu'i wanda kake karantawa, shi ma sai ku rinka yi da kai da wannan. To sannan akwai muraja'a wadda ake cewa muraja'atul maghribiyya, wadda mutanen Maghrib musamman can Morocco waɗanda suke karantawa. Shine mutum ya karanta abin ga me yake da suna surori guda uku lokaci guda ya karanta su, to sannan sai ya cakuɗe su. Duk da wasu malamai sun ce wannan muraja'at ba ta da kyau, amma dai wasu suna yin ta saboda tabbatar da ita Alƙur'ani din. Suna ba da misali gare ta, kamar mutum misali ya ce an mai ta sa'aluna wan nazi'ati garqa abasa wa tawalla anin naba'il azim wan nashidati nashda an ja'ahu al'ama. Haka sai ta yi, ka ɗauko farkon waga sura, ka ɗauko farkon waga sura, ka ɗauko waga sura, kana karewa sai ka ɗauko uku biyu su. Haka za a yi gaba an cakuɗa abin. Ya abin ya riga mutum ya yi, to wagga ita suke cewa muraja'a wadda a abin ga. To wasu malamai sun magunguna, wasu sun yi ta, kuma akwai ƙahaƙariya wadda shi kawai mutum da ƙasa zai ɗauko wa gaba ɗai, kamar Fatiha ka ɗauko da can gairar magrubi alaihim wala dalina kai. Duk da ita ma dai malamai sun yi magana ta sun ce akwai mahazuri gare ta, saboda bancin tabbatuwa tai to yana kai a canza magana Allah Maɗaukakin Sarki, saboda Qur'anin ba ana karatu ne ɗaya ba tare da fahimta ta ba, ana karanta shi. To na an ɗauko wagga magana, aya tana magana kaza, ka ɗauko ta aya shi kuma ka haɗa, kaga wanga magana ba ta cika ba, ka cakuɗa labarin wanga da wani, ka ɗauko wanga ka cakuɗe. To ya hukuma gehen wannan shi sa malamai sai sun ka hana ta, to wasu ba su yin ta. To wannan ita ce muraja'a wadda suke yi. To da haka ana son ita muraja'a wadda ake yi sai ka samu shi wannan sai ku rinka yi. Wannan in rubu'i ne kuke yi ko sumuni ne ko mine ne kuke yi, to sai ku tabbatar suwa. In shahi shahi ko kai ka karanta shahin farko, shi ya karanta shahi mai bi mai, sannan a dawo haka za ku rinka yi, za ku yi sai kun kai zuwa hizo guda. Idan kun ka kai hizo, wanga shahin da ya fara to shi kuma shi zai karanta shi, kai kuma sai ka karanta wanda ɗazu bai karanta ba. To haka za ku rinka yi har ku kai zuwa ga abin da kuke son ku yi muraja'a, wanda kun ka aje kullum za ku yi muraja'a hizo biyu ko hizo nawa ko mina na. To haka za a rinka yi. Ko kuma ku yi ta aya aya, ana ta aya aya, ka karanta aya ta farko, shi wanga ya karanta bai bi mata, ka karanta mai bi mata, wannan ya karanta mai bi mata, ka karanta, haka za ku yi har ku kare. Ita ma ana yanta, tana daga cikin abubuwa waɗanda ke taimakawa. Haka nan akwai ta hizo ta sumuni sumuni ko rubu'i rubu'i, ka karanta wanga rubu'i, shi kuma wanga ya karanta mai bi mai, sannan ya dawo wanga ya karanta mai bi mai, sannan wanga ya karanta mai bi ne. To an kare da shi, sannan a ci gaba. Ba bari za a yi sai an kare hizon ba sannan a sake dawowa. An fahimta? Ko kuma waccan ta farko shine karanta hizo ne complete gaba ɗai, sannan shi kuma wanga ya zo ya karanta. Duk da dai malamai sun ce wagga wadda ake karanta waccan to tafi, saboda tana cikin abubuwa inda ke sa nishaɗi. Wannan ya karanta shahi ne, kai kuma sai ka karanta ko ta aya aya, to tana daga cikin abin da ke sa nishaɗi, musamman idan ya kasance kuna mudarasa, kila mutum biyan ne ko mutum nawa, wani kayan a kawo gare shi yana hudurin ita wannan ayat wadda zai karantawa, to yana daga cikin abin da zai taimake shi. To don haka shi karatu Alqur'ani ba komai a karatun Alqur'ani ba sai wannan muraja'a. Duk wanda bai muraja'a to Qur'ani zai bar shi. To don haka wanda ya haddace Alqur'ani da wanda a cikin hanya ta harda Alqur'ani, to wajibi ne sai yayi muraja'a, sai yayi muraja'a, yana harda yana muraja'a. To idan yayi, to wannan abin zai taimake shi. To don haka sai malamai sun ka ba da shawara game da su yara wayanda sun kasance su kuma ana son su yi harda Alqur'ani, kila yara ƙanana. To an ka ce hanya wadda ke nishaɗantarsuwa akan yara, banci ana koya musu, to a samu irin rukoda haka, ko a samu waje waya haka, kila abu mai ɗauka, yaro sai ka karanta mishi, in ka karanta mishi sai shi ma ya karanta. Ko a samu MP haka da mi da mi, a sa memory haka, sai ya za an yi rikodin ɗin shi ainihin shi wannan yaron karatun nan nashi da yake yi, an ɗauke shi. To wannan karatun nashi da yake yi, idan an haƙare, to sai a bashi ita wannan rikoda ko shi wannan abin waya, sai a kunna mishi, sai a ce to ya tayi har da ci wannan karatun. Yaron matso yana jin wannan sautin nashi da sautin wannan malamin, to zai kwaɗai ta shi bisa ga ainihin ya hardace shi wannan karatun yaro, saboda yana jin wannan sautin nashi. To haka zai taimaka mishi sai ya kasance ya hardace. Haka nan da kuma irin sa karatun Alkur'ani inda TV na ko da mina na a sanya shi, yaro tun yana ƙarami yana saurare ne, yana saurare ne, ƙwaƙwalwa ta tana ji ne. To ho da yake tashi bai sanin sadda ya hardace ita wa'annan surorin, musamman ƙananan surori. To yana daga cikin abin da zai taimake shi. To sai abu na ƙarshe wanda shine khatima game da shi waɗannan abubuwan da muka ambata. To malamai sun yi bayanunuka akan wasiyoyi waɗanda ake buƙata. Ana son shi Ainihin shi maharraci alkur'ani to ya kasance dai yayi har da alkur'anin nan ga mutum wanda an masani alkur'ani, wanda an yayi itiqani, ko kuma makaranta wanda an ka sani an iya karatun alkur'ani. Kuma ana son malami wanda ya kasance mutum na wanda adda ɗabi'o'i masu kyau da aƙida mai kyau ta Ahlus sunna wal jama'a, sannan kuma da ɗabi'o'i masu kyau, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini amana ne, ku dibi wanda za ku ansa addini gare ku. To da haka mutum na karatun alkur'ani to ana son ya samu ya zama wanda inda yake an so shi abu ne mai kyau, yana ansa alkur'ani, yana ansa wannan ladabin wanda shi zai taimako ne game da shi karatun alkur'ani. Sannan kuma ana son ya kasance shi mai harda ya yi ƙoƙarin sanin ma'ana abin da yake karantawa. Sanin ma'anar shi alkur'ani yana daga cikin abin da zai shauƙi ne zuwa ga harrace alkur'ani ko kuma da tabbatar da shi alkur'ani, ya kasance yana fahimta abin da yake ambata, ba dai ya harrace ɗaya kawai bisa abin da yake ambata ba. Hakanan ya yi ƙoƙari bancin wajen ihlasi da nisanta kuma irin harkar sabon Allah da kuma dukkanin wani aboki wanda ya kasance ba sana'ar su guda ba, yana shagaltashe shi da shi wannan karatun alkur'ani. Haka na irin kalle-kallen fina-finai na soyayya da sauran wasu abubuwa waɗanda ke ɓata ma mutum ƙwaƙwalwa, to ba a buƙatar su, saboda waɗannan abubuwan da kake karanta to suna daga kake kallo suna da tasu rawa wanda suke takawa na hana shi alkur'ani ya tabbata a cikin zuciyarka. Idan mutum yanzu zai samu wani kaset ko wani fin ya kalla, to idan ya kalle shi, ya kalle shi kallo mai kyau, ya tsura mishi idanu ya kalle shi, to idan ya je ya kwanta da dare za ka ga ya kama maholkin shi ainihin wannan abin, sai ya zan su ɗaya yake gani, saboda ainihin su sun ka tabbata a ciki ne. To shine malamai sun kai. To na abu na ƙarshe, ana son shi ainihin shi wannan mai harda ɗin ya lizinci abubuwa waɗanda malamai sun kai bayani bisa ga cewa suna taimako akan harda na abubuwan ci da abubuwan sha. Akwai abubuwan da malamai sun yi bayani waɗanda yana kamata da mutum ya kama ci, suna ƙara mishi basira kuma suna tabbatar da harda. Daga cikin abubuwan nan, Imamu Zuhuri ya ambata ya ce na hore ka duk maharraci alkur'ani mai son ya harrace, to na hore shi da shan zuma, saboda zuma jayyidul lil hibzi, yana cikin abin da ke taimakawa mutum zuwa ga harda, kamar yadda mun ka sani dai da nassin alkur'ani Allah ya ce tana da waraka a cikin dukkanin cututtuka. Hakanan kuma shi zuman yana daga cikin abin da ke gyara murya da sauti mai kyau. Musamman ma ana buƙatar mutum ma in ya kasance yana amfani da suga, maimakon suga ya kasance ya rinka amfani da ita zuma ɗin nan. Sun ce kamar mutum misali ya samu na'a-na'a, ya samu ita wannan zuma ɗin, ya ɗiga ta ciki, ya sa ta ciki, ya samu man habbatu zaitun na man habbatu sauda ya sa a ciki, to yana daga cikin abin da zai taimaka mishi game da harda, sannan kuma ya gyara mishi wannan sauti. Haka nan akwai wani malami da ake ce Hashimi ya ambata ya ce haka nan ana son maharraci alkur'ani ya rinka cin abin ga zabibi. To wannan zabibi yana daga cikin abubuwan da ke taimakawa mutum game da harda da samun ƙwaƙwalwa kuma mai kyau. Ana son alal akalli mutum kullum ya ci kwara 21 ba tare da ya karya ba. Imam al-Gausani a cikin littafinsa Kaifa Tahfazul Qur'ani ya ambata ya ce mahaifinsa kullum yana cin kwara 21, ya ce kuma ya kasance aya ce wanda ake buga misali gare shi game da harda alqur'ani. Hakanan kuma akwai wani asar da ya kawo wanda an rawaito daga Ali ibn Abi Talib, wani mutum ya kai karat mantuwa gare shi, ya ce yana yawan mantuwa, wai me zai yi amfani da shi? Sai Ali ibn Abi Talib ya ce mishi na hore ka da shan nonon abin ga madarar shanu. Ya ce madarar shanu tana ƙarfafar da zuciya ta sa zarunci, sannan kuma tana tabbatar da ƙwaƙwalwa, sannan kuma tana tahiyar da ita wannan mantuwa din. Haka nan abu na gaba shine shan ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam su ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a cikin hadisi ingantacce yana cewa ma'u Zamzam lima shuriba minhu. Ruwan Zamzam Allah ya sanya tasirin biyan buƙata ga dukkanin buƙatar da mutum ya sha su akan su. Ka sha ruwan Zamzam da niyya Allah ya baka ilimi ko ya kai ka kaza ko mina na, to zaka same shi. Kuma an rawaito malamai da dama sun sha ruwan Zamzam da niyoyi mabambanta kuma sun samu wannan buƙatar tasu. Ibn Hajar al-Asqalani ya sha ruwan Zamzam da niyya Allah ya sa ya samu martaba ta Al-Hafiz zahabi wajen ilimin hadisi. Gashi nan ko ya samu, dan ana mai kirari da cewa shine Amirul Mu'minin na hadisi. Haka nan shi ma Imam Suyuti shi ma ya sha ruwan Zamzam da niyya yana son Allah madaukakin sarki ya kai shi kuma daraja wajen ilimi na Hafiz Ibn al-Hajar, Imam al-Bilqinihi, kuma gashi shi ma nan ya samu. Haka nan Ibn al-Jazari kowa shahararre ne gehen abin da ya shafi ulumul Qur'ani, babban malami ne. Babansa wajen ya yi watanni ko ya wasu sun ce ya shekara ta guda da aure bai haihu ba. Ya je Makka ya samu wa'annan ruwan Zamzam ya sha su da niyyar yana son Allah ya bashi ɗa maharraci alkur'ani kuma wanda zai ma alkur'ani hidima. Ya sha wa'annan ruwan Zamzam, sai ga Allah madaukakin sarki ya azurta shi da samun wannan babban malami Shamsuddin, shine Ibn al-Jazari, wanda ga yanan duniya tana amfana gare shi, musulmai na amfana da waɗannan abubuwan da ya yi. To ana buƙatar shi ma ana sha ne. Sannan kuma sai mutum ya nisanci abu na ƙarshe, ya nisanci abubuwan da ke jawo mantuwa da ke lalace ƙwaƙwalwa.
Da tushe basira. Babu abin da ke tushe basira da kawo mantuwa da lalata harda kamar yawan cin abinci. Albitnatu tuzhibul fitnata, cika ciki na tahiyar da basira. Don haka shi yasa mafi yawan waɗanda sun kai har da Alkur'ani, to ba a cika ciki, ana son a ci abinci kaɗan kaɗan, gwargwadon abinci. Abin da ake so, kakka ci abinci sai ka ji yunwa kana buƙata tai. In kuma kana ci ne kana cikin buƙata tai baka ji ka ƙoshi ba, to sannan sai ka ɗage hannunka, baka ci sai ka ji gaba ɗaya ko ina ya shaƙe gaba ɗaya babu buƙata, to sannan ka ɗauka ka abin gane. To wannan yana liƙe basira, wanda malamai sun yi bayani ne sosai. In kana son ka ga wannan bayani sai ya karanta, mutum mai son ya ga wannan ya karanta littafin da Shehu Usman ya yi, mun karanta shi, Sauqu Siddiqina ila Hadratul Qudus. Shehu Usman ya yi shi, littafi ne Shehu Usman ya gaba ɗaya akan falalar yunwa, falalar yunwa da darajojin da Allah ya zuba ga yunwa, da yadda ake son mutum ya yi ya yi abin gan kai ne, ga yadda ake son ka ci abinci da mina na ga illolin yawan cin abinci. Kuma duk malaman likitoci sun tabbatar suwa duk ciwon da mafi yawa ake samu ana samu ne akan yawan cin abinci. Yawan cin abinci shi ke kawo waɗannan rashin lafiyoyi. To ana son mutum ya takaita, yana daga cikin abin da zai sa ƙwaƙwalwa ta yi. Haka nan mutum ya yawaita yin siwaki, aswaki. Ibn Hajar al-Asqalani yayi bayani siwaki, yayi waƙa gaba ɗaya mai yawa. Wata rana mun taɓa karanta ta can ma'ahadu, mun karanta wannan kasida ɗin, yayi waƙa ya ambaci falalar siwaki masu yawa. To daga cikin falala ta shi da kai ne yana ƙara hankali, yana ƙara basira da kaihan basira. Shi wannan siwaki ɗin ka same shi mai kyau sai ka rinka yi ne, to yana daga cikin abin da ka ƙara buɗe ƙwaƙwalwa ya tahiyar da kuma mantuwa. Haka nan mutum ya nisanci abubuwan da kuma ke jawo mantuwa. Akwai wani mallami da ake ce ma Sirajuddini Abi Ishaq Naji, wanda an kai a karni na 9 ga hijira. To ya wani littafi da ake ce Maqala'idul Iqbani fi ma yurisul faqra wan nisyan. Shi ya yi littafi ne tsagwaro akan abubuwan da ke jawo talauci da mantuwa, da mutane su nisance su. To shi na lisa. To za mu yi bayanin yan kaɗan daga cikin abubuwan da ke kawo mantuwa. To daga ciki da suke kawowa sun ka ce irin karatun abin da yake da suna allo nan da ake rubutawa na makabarta, a rubuta wannan wani ya rasu date kaza da kaza kaza ɗin nan. To ba a san in ka shiga makabarta wadda ake rubuta waɗannan abubuwan, tun da mafi yawa wasu ba sa yi. To amma in ka bar na mafi yawa Sokoto za ka ga ana yanta, za a rubuta a yi wannan abin gan symbol ɗin nan. To ba a son kana karanta shi. Wannan karanta shi dukkanin malamai sun yi magunguna sun ce yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana kawo mantuwa. Haka nan cin citta amma ɗanya yana daga cikin abubuwan da ke haifar da mantuwa. Haka nan cin aful amma mai yami, alhamid, wanda adda yami yami, aful atuffa, to shi ma yana daga cikin abubuwan da ke kawo mantuwa. Haka nan yawaita cin albasa ɗanya ba tare da an daha ta ba, to yana daga cikin abubuwan da ke haifar da mantuwa. Ana son sai an dafa ta gaba ɗai. In ka dibi a ɗibbin Nawawi da Arrahamatul Ɗibbi na Imam Suyuti na Ibn al-Qayyim, to duk za ka ga sun kawo waɗannan abubuwa. Haka nan yawaita cin naman bunsuru da awaki, shi ma an ce yana daga cikin abubuwan da ke kawo mantuwa. Sannan kuma shine sai wancan da mun kai bayani, cin abinci al'akalu alal bidna, ya zan baka jin yunwa ka ci abinci, to yana daga cikin abubuwan da ke kawo su. Duk da su ma waɗannan abubuwan suna da nasu unhwanunuka, kuma suna da nasu waɗannan matsalolin, suna da nasu unhwanunuka, suna da nasu waɗannan matsalolin. To da haka sai mutum ya kasance ya nisanci waɗannan abubuwan, ko kuma in yana yi sai ya takaita. To a taƙaice waɗannan su ne abubuwa waɗanda sun haƙunshi waɗannan abubuwan na har da Alkur'ani da tsare-tsaren da idan mutum ya bi su, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sa ya dace bisa ga wannan hardat. Da yake lokaci ai ya ƙare ko? In akwai mai ɗan tambaya kila akwai lokaci ko biyu haka, minti 2 haka sai ya yi. Na'am. Amin. Amin.
Tambaya ta, ina da tambaya guda uku.
To.
Tambaya ta ta farko game da harda ta gefen waya. Mutum yana iya amfani da Kur'anin waya ya ce ya harda shi?
Okay.
Oh, tambaya ta ta farko ita ce, mutum yana iya amfani da Kur'ani na waya ya ce wanga Kur'ani na waya ta da shine nake son in yi harda? Na'am. Sai tambaya ta ta biyu shine, mutum yana wani aiki yana iya sa sauraron Kur'ani, misali a ce yana wanki, kila surar da ya wuce ta ga harda, ko kuma yana son ya zo ya hardata, yana iya sa wannan surar a ce yana wani aiki yana sauraron wannan sura. Sai tambaya ta ta uku game da yadda ka ce mutum zai yi, kamar irin an ce ya maimaita karatu kusan 313. Shin lokaci guda zai maimaita su, ko kuma yana iya raba su, kila a ce yau ya yi 50, Gobe ya yi 50, ko kuma a ce yau ya yi 100, gobe ya yi 100, ga hayya hayya kai 313. Su ne a tambayoyina.
Na'am. Tambayarsa ta farko da yake tambaya shin Ƙur'ani na waya. To dama na yi bayani, na ce Ƙur'anin ya kasu kashi-kashi. A irin wannan Ƙur'ani wanda muke ce ma Ƙur'ani na Al-Huffaz, na maharata Al-Ƙur'ani, wanda ke farawa da aya ya ƙare da aya, wanda malamai sun yi bayani shekarunsa ba za su wuce 15 ba. To wannan shi ake buƙata yayi. Ba ana nufin kowane Ƙur'ani baya harda ba, kowane Ƙur'ani kana iya harda da shi, illa dai kowane Ƙur'ani yana da nashi fa'ida wadda wani baya da. To maharrata an yi son su tsaya bisa ga wannan, saboda shi yana da tsari, tsarin sa da an kai, saboda waɗannan ayoyin ya fara da aya ya ƙare da aya. Akwai Ƙur'anin da bai ƙarewa da aya, guntun aya sai a sa shi a can ciki, shi ma yana da nashi matsala, yana da nashi kuma amfani. To don haka a waya kowane ana samu. Akwai wannan da muke son a yi harda, akwai shi a cikin waya, za ka yi bincikensa ne wanda shi wannan abin, to shi za ka yi. In kuma ga wancan kake yi, to abin da ake buƙata inda shi kai ya harda, to kada ka canza shi, dan idan ka canza shi to har da ka za ta lalace. Wannan ya zo da shi farko, wannan zai zo da shi, wannan zai zo da shi. To shi ya sa abin da suke buƙata ake son a yi da wannan, saboda ya zan shi an mafi yawa wanda ake samu wajaje da dama, to kuma zai amfani. Don haka kana iya yi. Tambaya ta biyu shine mutum na iya shin yana wani aiki ya sa karatun Alkur'ani? Kana iya yi, komai kake yi kana iya karatun Alkur'ani, matsawar abin nan da kake yi ba abu ne wanda ya kasance baya da kyau ba. Malamai sun yi bayani na cewa kana iya karatu kana jan mota ka sa Alkur'ani, ko kana wanki, maimakon wayan waƙar da mutum ke sa yana dan samun dan caji din, yana dan abin ganga yayi, to kana iya sa surar da kake jin daɗi kana karanta ta, ko wanda kake son kana maimaita shi, kana ji ko da hankalinka ya kasance gaba ɗaya ba a nan yake ba, amma kana jin waɗannan abubuwan, to yana daga ciki, shi ma baya da matsala sosai. Sai abu tambaya ta ƙarshe, shi wanda ya ce in maimaita karatun da muka ce ana son a yi 313, shi ma wannan mun yi bayani ne na cewa ana buƙatar kai ya dogara gare ka daidai lokacin da ka ɗauka. Idan lokacin da ka ɗauka lokaci ne wanda zai ɗauka gaba ɗaya ka yi shi, za ka iya yi. Idan kuma ba zai iya ba, za ka yi ƙoƙari kana hahaɗawa haka kai zuwa ga ainihin wannan abin. In ka wuce shi sannan za ka cimma wancan abin da kake yi. Kamar yadda ma shi wannan adadin, in ma ya zan baka da lokaci ko ba za ka iya shi ba, ba dole ba ne. Iyaka dai malamai ne ke ba da wannan adadin saboda tabbatuwa har da din ya kasance dai wannan karatun ba za ka wuce shi ba zuwa ga wani sai ka yi 313 ɗin nan, saboda suna ba da cewa duk abin da an kai 313 ɗin nan ana samun falala sosai. Mutanen Ɗalutu 313 ɗin nan ne waɗanda sun ka samu nasara akan mutanen akan Jalutu, waɗannan da sun kai falamma fasala Ɗalutu bil junud, to mutum 313 ne. Haka nan mutanen Badar 313 ne. Suna ta kawo dai abubuwa da dama inda 313 ɗin shine shi suke ba da wannan adadin. Sai wani mai tambaya.
Assalamu alaikum. Malam, Allah saka da alheri. Tambaya ta biyu ne malam. A duk bayani da kai kana maganar masu harda ne. Har yanzu ba a yi maganar masu son koyon Ƙur'ani ba. Su kuma masu son koyon Ƙur'ani, ya za a su koyi Ƙur'ani har ya kai su tunanin su ma su yi harda? Tambaya ta ta farko kenan. Sannan tambaya ta ta biyu shine mutumin da ya kasancewa mahiyan lokutansa ko sayayye ne. Me nike da sayayye? Ko ma'aikacin yanzu ɗan sanda ko ma'aikacin soja, idan ka diba za ka ga aikinsa lokutansa gaba ɗaya sayayye ne. Ya shi har da tashi za ta kasance? In akwai bayan da za a taimaka masa, ina nema daga malam. Allah saka da alheri.
Lalle waɗannan tambayoyi ne masu amfani sosai. Abin tambaya ta farko, wanda ya kasance yana son ya harda Alƙur'ani amma tun farko bai iya shi ainihin Ƙur'anin ba, to shi ba magana har da gare shi. Farkon abin da wajibi gare shi shine ya fara sanin waɗannan hurufu na shi Alƙur'ani, ya fara da shi alphabet ɗin na Larabci, ya san su, ya san makharij hurufu ɗin ainihin yadda suke fita da hahhaɗa su. To akwai hanyoyi da dama inda malamai sun yi bayanuka, waɗanda sun yi rubuce-rubuce a kansu, kuma akwai makarantun ne da dama waɗanda an ka rubuta, an ka buɗa, waɗanda ke kula da wannan. Idan mutum ya yi wannan taɗabiki ya san shi, to sannan ya fara tahiya ya nemi harda.
Dan dama farkon abin da ake buƙata ya zan kana iya karanta, ka san kowane mahita tai iz wajibun alaihimu in qad hatamu qabla shuru'i awwalan an ya'lamu makharij al-huruf was sifati liyantiqu bi afsahi al-lughati. Farko abin da ake buƙata ka fara iya karantawa. Idan ka fara iya karantawa, to sannan magana har da ta biyu. To dan haka in kana su buƙatar wannan, akwai makarantu ne da dama. Kamar yanzu mu a makarantar mu can ma'ahadu tahfiz wa darasatul qur'aniyya wannan da aka bari, kaga asibi da Lahadi tadbiki ake yi. Akwai mutanen da tadbiki sun ka fara da alfin bawon an ka fara musu, sun ka iya su, sun ka iya hada su. Wani bai ma san wannan harafin bai iya faɗi ne, amma ya san shi, ya iya su da Larabci, an ka haɗa musu su, sun ka ƙara wa'annan hurufu, kuma an ka aza musu wannan gyaran karatun Alƙur'ani, suna karanta ana gyara musu, nan gunna aka yi, nan a sa fensir a ja a yi nan, haka an ka yi. Har mutum idan ya yi hizo 2, hizo 4, hizo nawa ya iya, to sannan sai a yi jaraba a bashi dama ya harrace Alƙur'ani. Akwai mutane da dama waɗanda sun kai wannan karatun kuma yanzu sun harrace Alƙur'ani, kuma da wannan hanyar sun kai. Don haka hanya ce gaskiya tana da yawa sosai, wadda mutane mallamai da dama kowa yana da hanyar da yake bi, kuma akwai littattafai waɗanda an ka yi domin wannan. Sannan sai magana ta biyu ta ok, shi ko ma'aikaci, shi ma'aikaci dole shi kai ka san lokacin da gare ka. Malamai sun yi magunguna da dama, kamar shi wannan littafin da na ambata muku, Kaifa Tahfazul Qur'an, ya kawo hanyoyi da dama waɗanda mutum zai iya amfani ya hardace ko da yana cikin mota. Ma'aikaci, kana cikin mota kana gudu, kana jan mota, kai ka tuƙin, kana driving, ka diba aya kai haka, in ka cimma gosulo ka tsaya, kayan a basuwa ka diba, danja ta tsaishe ka diba. To ya kawo wannan hanyar, ya kawo hanya ta masu idanuwa waɗanda sun haka kasance suna da matsalar idanu, wacce hanya za su bi su iya su harrace Alƙur'ani. Yan gidan yari ya kawo hanya wadda sun ka harrace Alƙur'ani. Akwai wanda sun ka harrace Alƙur'ani gaba ɗaya babu Ƙur'ani gidan yari ɗin gaba ɗaya, sun ka harrace wasu ayoyi ma ba su samu ba, sai daga baya an je wajen shari'a an ka same su. To don haka akwai hanyoyi, zai dibi shi wannan mutumin lokacin da yake fili da daddare ne, tunda ai ba 24 hours yake aikin ba, lalle yana aikin, amma kila akwai lokacin da gare shi wanda ba wannan ba, to zai amfani da wannan lokacin. Ko kuma in aikin nashi na bashi dama ya karatun Alkur'ani, kila ya zan aikin nashi ba wani abu na wanda zai hana shi ba, to sai ya kasance ya amfani da wannan na karatun Alkur'ani.
Babu wani mai tambaya?
To ai salati salati, sallu ala nabi. Ba zai mana addu'a.
Eh? صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. Ya Allah, wannan karatu na da muka yi, Allah Ubangiji ka samu amfana da shi. Allah ka samu amfana da shi. Allah, malamin da ya zo ya mana karatu, Allah shi bashi abin da ya so duniya da lahira. Allah ka ba mu abin da muka so duniya da lahira. Allah, wannan karatu da muka yi, Allah Ubangiji yadda muke zaune na, Allah Ubangiji ya haɗa mu a gidan aljanna Firdaus. Allah Ubangiji ka haɗa huskunan mu cikin aljanna Firdaus. Allah shi haɗa mu cikin gidan aljanna Firdaus. Allah ka sa mu hujja da Alƙur'ani, kada Alƙur'ani ya hujja da mu. Allah ka samu hujja da Alƙur'ani, kada Alƙur'ani ya hujja da mu. Cika da Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.